Ubangiji sai ya raba wannan abu. Idan har akwai haƙƙina a kanka, sai ka gani. Ba a yi wa maraya a kwana lafiya.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine inda ranka fa zaka sha kallo, domin a halin yanzu akwai wata sabuwar social media wadda ta fito da wani basira na sabon salo na daban, inda take zuwa take yin bidiyo akan yadda masu kuɗi suke rayuwa da kuma yadda talakawa ke rayuwa. Inda a halin yanzu ma ta yi wani faifan bidiyon da za mu kawo muku nan gaba, inda ta bayyana yadda masu kuɗi suke faɗa da matansu da kuma yadda talakawa ke faɗa da matansu. Tabbas a ƙasar Najeriya ba za a taɓa mana gorin basira ba, domin kuwa wannan yana ɗaya daga cikin talent da ake kira na social media wanda ba kasafai ba ne ake samun waɗanda suke da shi. Da muka leƙa comment section na kan bidiyon wannan mata, an tabbatar da cewa abun da ta faɗa gaskiya ne, yana faruwa a society, saboda ko yanzu zaka ga abubuwan masu kuɗi da kuma na talakawa daban ne, wanda hakan ne saka wannan mata ta fito bayanan nasu ta yi bidiyo kan yadda mata suke faɗa da mazajensu a site na talakawa da kuma mata yadda suke faɗa da mazajensu a site na masu kuɗi.
Bambancin faɗa tsakanin mata da miji na masu kuɗi da kuma na talakawa. Ga na masu kuɗi. Hello babe, ina da magana da kai. Like seriously, to jiya da muka yi magana, have you changed? Why are you walking out on me?
Ba haka kake ba fa, ba haka ba. Me yake canza ka? If I've done anything wrong, kar ka gaya min. Ba na jin daɗin haka. Ni ban saba ba gidanmu da gaba, ban iya malice ba. I'm sorry to. Kai ma ka gaya min. Ba komai. Love you too. Sai ka dawo.
Baban Idi, na rantse da Allah yau ka sake kuskura kace za ka yi abin da ka taɓa yi bara, na rantse da Allah sai na gwada maka yar tijara ce ni cikakkiya. Na gaji da wannan zaman. Idan uwarka ta haife ka da jini, ka sake ni mana tafi. Akan me? Akan me? Abincin kirki mutum baya ci. Zaman lafiya da miji ina. In ka fita waje kai ta kashewa a waje. Na sani, na ji labari. Kana gani kamar ba san kana zuwa wajen mai shayi ka ci ka sha bane? Mu ka bar mu da yunwa, da an yi magana ka ce ba ka da. Wallahi ba dai ubana ba. Ba dai uba.
Baba na yana kabari kake zagi shi. Ubangiji Allah sai ya yi sakayya tsakani na da kai. Barin yara ba me zai aje ni da kai. Wallahi zaman yara na nake, wallahi zaman yara na nake yi, ba kai ba. Kana gaba na ne? Allah Ubangiji sai ya raba wannan abu. Idan har akwai haƙƙina a kanka, sai ka gani. Ba a yi wa maraya a kwana lafiya. Wallahi ba ni ce tsinanniya ba, tsinanniya ku ta san kanta. Ya tafi ne? Banza, ɗan iska, sha sha sha, ɗan bora uba. Ya gwada ya gani da sai na ci kutumar doron uwarsa a gidan nan. Ku bar ni. Ɗan bora uba kawai shege ba sai ya ci ba shi da aikin yi sai dukan mace. Wallahi sai na kai ƙararsa. Tsinanne, tsinanne, la'ananna. Yana zuwa ne? Wallahi tallahi daga cewa ya bamu kaɗan karyawa. Cibi ya zama kari. Gine ba ne kawai.
To, daga ƙarshe dai, me ra'ayinku game da wannan faifan bidiyo da wannan mata ta yi ba mu example yadda masu kuɗi suke faɗa da matansu da kuma yadda talakawa suke da faɗa da matansu? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.